Aka zo aka zanna aka daddale cikin ikon Allah, kuma daidai lokacin da ɗaurin aure wajen da shi kuma muka lula muka tafi ɗaurin aure, muna dawowa kuma sai ne baki kuma su na bazata su kuma su ma suka zo suka tafi, sannan muka samu muka gangaro yanzu. To daga nan ma insha Allah muna yin addu'a kuma za mu yi na gida insha Allah. To kamar yadda aka sani, shi al'amarin maulidi ya koma wani abu daban. Dama kuma haka muke so. Da dai maulidi an san cewa a zauruka ake yi, a gidaje, irin su takutufa da 'yan toye-toye da 'yan tande-tande da lashe-lashe da 'yan abubuwa da ba a rasa ba, shikenan kuma sai baɗi. Amma yanzu maulidi yana ɗaukar wani sabon salo, ga alama insha Allah an kama hanyar da za a samu sauyi a cikin wannan al'umma. Don ko ba komai su malam sun nuna mana cewa insha Allah da maulidi ne za a samu sauyi a al'umman nan. To muna ganin alamun wannan insha Allah, domin an wayi gari yanzu maulidi ya zama gagarumin biki wanda kuma ba yadda aka iya da shi. Gaskiya magana ke na'am, azalumai na iya komi, suna iya hanawa, suna iya dakatarwa, amma za su haɗu da fushin Allah in suka ce za su hana wannan munasaba mai albarka. To za su haɗu da a wannan, za su haɗu da fushin Allah, za su haɗu da fushin mutane. Wannan magana ta riga ta ƙare. Maulidi ya kafu, ya zauna daram. Masu cewa ba a yi ko ya zama bid'a su ne 'yan bid'a. Masu cewa haramun ne su ya haramta su yi magana, don ba wanda zai saurare su. So yanzu magana wurinsu ta zama haram, saboda ko sun yi ba mai sauraron su, ba a ma san suna yi ba. Illa dai kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nuna mana cewa mu ladabtar da yaranmu, addibu auladukum ala thalasin, hubbi wa hubbu ahli baiti wa tilawatul qur'an. Sona da son iyalan gidana da kuma karatun alqur'ani. Wayannan abubuwa guda uku su ne mafitan musulmi duniya da lahira. A nan duniya alqur'ani shine mafitan, domin kowane tsari da muke buƙata yana nan cikinsa. Saboda ba mu da abun yi illa ɗabbaƙawa. Na alhamdulillah yanzu gashi muna tarbiyyar yaranmu akan son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ta hanyar bukukuwa, ta hanyar sababbin ɗunke-ɗunke, ta hanyar abinciccika, ta hanyar wato ainihin shagulgula da bukukuwa na nuna soyayya. Almuhimmu shine wannan soyayya Allah ya aza ta bisa mizani ya kuma karɓe ta. Allah ya sani al'umma muna son manzan Allah, al'umman mu tana son iyalan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma tana sadaukarwa saboda manzan Allah da iyalan manzan Allah. Kusan ka iya cewa bukin maulidi ya ƙwace sauran bukukuwa, hatta da idin karamar sallah da babbar sallah kusan ya ƙwace. Saboda mene? Yara ake dagowa, masoya annabi ake dagowa, ana dago da masoya annabi ne. Akwai wani Bayahudi wanda suka zauna suna tattaunawa da shi da yan uwansa cewa wai yaushe ne za su ga ƙarshen musuluncin nan, yaushe ne za su ga ƙarshen wannan musuluncin? Shekara da shekaru suna fama, musuluncin nan sai ƙara kambama yake, yaushe ne za su ga ƙarshen musuluncin nan? To sai wani daga cikinsu, mugun cikinsu, sai ya ce baka ga yaransu da su ake zuwa makaranta suna goye ba? A goyen nan suna jin karatun allo, suna jin karatun malamai, har su buɗe baki kaji suna yi, suna rarrafe, suna magana, suna a karatun Ƙur'ani, har su iya tafiya, har su girma, har su zama. To daga nan ne matsalan take. Saboda haka in ana son a kawar da wannan, a ruguza musulunci, sai an tasirin yara. In an haifi yaran, a kwaso su, mu kawo su, mu ware su daga wato ainihin karatu, ya zama mu aje su wuri na daban, mu koya masu wasanni, mu koya masu wato ainihin abin da muke so mu koya masu, mu raba su da al'umma sai su taso. In suka taso, to wannan mun samu irin da muka shuka, saura kuma shikenan sai su bi sawu. Wannan shine abin da shi ya faɗa. Wani kuma daga cikinsu, bayan faɗuwar daular Turkiya, sai suka haɗu suka yi mitin, manya-manyan kafiran, Suka ce waya aka yi Larabawa daga cikin Sahara suka taso suka zo Turai suka yaƙe mu, har suka ƙwace Albania, suka ƙwace Istanbul, suka ƙwace garuruwa masu yawa, me ya sanya? Sai wani cikinsu ya ce ai wayannan yaran da ake karantarwa daga karatun allo ne, ai nan ne matsala take, daga karatun allo. Saboda yaro za a karantar da shi Alkur'ani, a gaya mashi akwai aljanna, akwai daɗi a aljanna, akwai kaza, akwai kaza, shi kuma sai ya yarda. Saboda haka in yi tunkaro bai da ka iya da shi, tunda baya jin tsoron mutuwa, dole ka bashi wuri yayi nasara. Wato kaga kenan ashe su suna mana wani kallo na daban da ba ma yi ma kanmu. To yanzu banda karatun allo, alhamdulillah karatun allo yana nan bai tafi ba, duk da ana yaƙarsa, ana so a ga bayansa, amma kuma a lokaci guda Allah ya ɗaugo mana da islamiyu. A cikin islamiyu ɗin nan kuma to a nan ne wannan hadafofi guda uku muke so su tabbata insha Allah. Dasa son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar irin wannan, sannan son iyalan gidan manzon Allah. Alhamdulillah yanzu kaka ce ta Ahlul Baiti, kowane gida yanzu ana yayin Ahlul Baiti ne. Mutane suna son su san suwaye Ahlul Baiti, suna neman daraja Ahlul Baiti, suna neman albarkarsu, kuma suna neman ceton su. Saboda haka lokaci ne na Ahlul Baiti yanzu, wannan iskan mai busawa. Saboda haka yanzu abubuwa guda biyu muna ganin sun samu: an dasa son annabi a zukatan yara, an dasa son Ahlul Baiti a cikin iyayen gida ibn cikin zukatan yara. Yanzu abin da ya rage mana shine mu lalubo Alqur'ani babban kundi, mu buɗa mu ga ina muka kasa, ina muke daidai, ina ba muke ba daidai ba, shi kuma sai mu ɗabbaka. Wannan shine abin da ya rage mana yanzu. Wannan shine abin da ya rage mana. Alhamdulillahi, a wannan tafiya ko wannan harka ta gwagwarmaya ta ɗauki babban kaso ta wannan janibin. Al misali, aka ce duk in kana da fata ta al'umma ta gyaru, dubi matan al'umma ɗin. Idan kana so al'umma ta gyaru, dubi mata. In ka ga mata sun kimtsu, to ka samu zuri'a kimtsatsiya, al'umma kimtsatsiya nan gaba mai kyau. In ka ga mata suna abin da suka ga dama, ko kuma ka gansu ga su ga yayin da suke, to ba fata, domin 'ya'yan da za su haifa wannan tarbiyyar za su hau. To alhamdulillahi, a wannan marhala za mu ga cewa abin da ya shafi kaman ɗauki abin da ya shafi hijabi, hijabi kawai, ɗauki abin da ya shafi hijabi kawai, za ka ga cewa a cikin wannan tafiya ne kawai ake da kammalallen hijabi kamar yadda Allah ta'ala ya yi umarni a cikin Alkur'ani: ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihin. Nan wurin kam harka ta ciri tuta a wajen, ta ciri tuta. Ɗauki karatu na 'yan uwa mata, nan ma ta ciri tuta. Za ga 'yan uwa mata suna zuwa makaranta kuma suna karatu, sannan kuma suna gogayya da 'yan uwansu maza a dukkan fagage na raya addini, wanda a da can ba haka ba ne. A da can ba a san mata cikin sha'anin addini ba, amma wannan a harkance, a harkan nan mata na shigowa cikin addini, saboda manzo Allah ya cewa an-nisa'u shaqa'iqur rijal, mata shaƙiƙan maza ne, ma'ana wato kafaɗa da kafaɗa suke da su, illa kowa an raba masa aikinsa, amma kowa in ya tsayu da aikinsa to sannan za a ga al'umma ta da guda. Ma kuma hadafin mu kenan, hadafin mu shine a samar da al'umma, al'umma da za ta ɗoro akan ƙala Allahu ƙala Rasulullahi. To dole ko sai ya zama da kafaɗa da kafaɗa, an ba mata nasu kaso, maza sun ɗauki nasu kaso, musamman abin da ya shafi auratayya, musamman abin da ya shafi auratayya, ta inda ya zama na kenan auratayya mu a cikin mu ne nan, ba muna kyaman wani ba ne, ba kuma mun ce haram ba ne yaran mu su auri waɗansu wanda ba mu ba, ko kuma mu din mu je mu auro daga wani ba, duk wannan ba haram ba ne, ba inda Allah ya haramta. Amma tunda muna so mu samar da al'umma, to dole ba za ka ko dan siyasa baya son ya tara mutane a zara ɗaya, ko ba ka ba ne? Eh mana, dan siyasa bai son ko mutum da ya tafi. Saboda haka auratayyar mu cikin mu ne. Saka in muka taru za ka ga cewa saurayi daga cikin mu, budurwa daga cikin mu, to sai ka ga an yi aure. To me ake sa rai? Karuwar al'umma, karuwar al'umma. Wannan shine babban wato ainihin hadafi da ginshiki na kawo sauyi a cikin al'umma sannan a hankali. Insha Allahu ta'ala muna da kyakkyawan fata cewa nan gaba wani lokaci, ko muna raye ko ba mu raye, za a wayi gari ana cewa qala Allahu qala Rasulullahi. Sabanin halin da muka tsinci kanmu a ciki yanzu na cewa Kalmar kafirci ce ke sama da ta musulunci, don ita ke magana musulunci na saurara baya da ya iya. Kalmar kafirci ke sama da kalmar Allah, mu kuma hankoronmu mu ɗaga kalmar Allah bisa ta kafirci. To kuma ta wannan hanyar ne. Dama ba rana ɗaya ba ne, ba dare ɗaya ba ne. Wani zai ga kaman wasan yara muke, ba wasan yara muke ba, hannun Allah ke cikin wannan al'amarin. Banda hannun Allah, wa aka aika ma ambulan nan da kuɗi ya zo? Ina tambaya, wa aka sa kuɗi cikin ambulan aka aika mai sannan ya zo nan? To wa ya tara mutane nan? Allah ta'ala ya tara mutane. Saboda haka ba wasan yara muke yi ba. Muna da manufa, muna da abin da muke so mu samar, al'umma muke so mu samar gyararriya, ɗorarriya a cikin wannan ruɗaɗɗen al'ummar da muka samu kanmu a cikin, wadda bata san hannun dama ta bata san hagunta ba. Al'ummar da bata yayin addini sai dai da baki, bata yayin addini sai dai in an zo wurin jana'iza a ce ina malam, sai in an zo wurin ɗaurin aure a ce ina malam, sai an zo wurin sallah a ce ina malam. In ya gama nasa aka watse shi kenan, ba mai ƙara tuntuɓa addini, zai saya ne ko zai sayar ne ko zai yi kaza ne ko ba ruwan shi tuntuɓa mai addini ya ce kuma. To so muke zama ba maganar sallar jana'iza ko sallar juma'a ko ta gawa ko sallar idi ba, kowane abu sai an tuntuɓi mai Allah ya ce, mai annabi ya ce. To kuma ba mu da hanya sai ta tarbiyyar yara ƙanana, ƙananan yara, mu tarbiyyanci ƙananan yara su taso akan abin da muke akai, su riƙe ƙanƙan, ko da ba mu nan su ci gaba, sai a wayi gari wata rana insha Allahu al'umma ta kawwana. Akwai masu ƙyashi, akwai masu ganin abun bai yiwuwa, akwai kuma masu ƙyashin mu suna ganin cewa wato ainihin ba zai yiwu ba ma, akwai masu ganin ba zai yiwu ba. Sai mu ce maka, ka taɓa ganin abin da ya gagari Allah? To mu Allah aka ce zai yi. Allah ne zai mai da zukatan al'umman, ya tattaro zukatan a yi addinin. Jiya wurin makon haɗin kai, jawabin makon haɗin kai, muna magana da, ina jin ko malamin ne kowa ne muke magana da shi cikin abin nan ɗin, cewa nan gaba insha Allah ta'ala ba mu ne za mu je mu gayyato malamai, malaman ne za su zo wurinmu. Ai da gudun maki da ba mai so mu raɓe shi, da ba mai so a ce ma an gan shi tare da mu. To yanzu mutane suna ha za su zo inda muke. To nan gaba su za su zo da kansu, mu ce to kai malam wane sai baɗi, kai malam wane bana za kai, kai kuma sai baɗi. Ya je ya haƙuri sai baɗin ya dawo. Eh, nan gaba abin da zai faru kenan insha Allah ta'ala. Abin da zai faru kenan. A lokaci guda kuma mu kuma muna tarbiyyar namu malaman, mu ma za mu samar da namu malaman cikin wayannan yaran insha Allah. Kuma mun fara ma, alhamdulillah. Mun fara. Muna da ɗaiɗaikun matasa wanda suka yi islamiyya suka tasa, yanzu suna iya wa'azi, suna iya gabatar da komai, suna iya gabatar da addu'o'i, suna komai za su iya yi mana. Saboda haka sannu ba ta hana zuwa. Wannan taro na maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda dama muhimmancin sa shine in an haɗu a faɗi halayyar manzon Allah da ayyukan da ya zo da su da ɗabi'unsa kyawawa da kuma hadafinsa wanda ya cimmawa. Saboda haka kowane ɓangare aka ɗauko za a yi magana a kansa. In za a yi magana akan tarihin rayuwarsa ne ko haihuwansa, maudu'i ne mai zaman kansa. In za a yi magana akan gudun duniyansa, maudu'i ne mai zaman kansa. In za a yi magana akan wato ainihin jihadinsa, maudu'i ne. In aka za a yi akan zuhudu ko akan takawa ko komi ne, ko ne maudu'i ne mai zaman kansa. Amma alhamdulillah sai muka ɗauki maudu'i cikin hadafi. Cikin hadafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine samar da al'umma. Al'umma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi. Wannan shine hankoro wanda saboda ƙurewar lokaci muka ɗauki wannan janibin na cewa bari mu ɗauki janibi wanda za a kawwana al'umma ta zama wannan al'umman ta ɗoru akan son Allah da son iyalansa da kuma aikata alƙur'ani. In aka samu wannan buƙata ta biya insha Allah ta'ala, kuma sannu ba ta hana zuwa, kuma duk abin da aka kashe nan Allah zai mai linkin balinkinsa. Ba mutumin da ya taba kashe kuɗinsa wurin hidiman maulidi ya ciji yatsa ya ce da ma na sani ban ba da ba, yanzu gashi nan jari na ya ragu. Ba taɓa yi ba, ba taɓa yi ba. Sai ma ƙarawa, wanda ya ba da 100,000 yanzu sai ka gaba da 150,000. In ma dai da Buhariya ta riga ta shigo. Buhariya ta hana yanka kaji, ta hana yanka talo-talo, ta hana ɗunka shaddodi. To dai ko mun tsiye Buhariya sai mun yi maulidin annabi.
Kuma komin tsiyar 'yan yaran shedan da masu farfaganda maulidi, maulidi bid'a, insha Allah da maulidi sai mun shiga aljanna da maulidi insha Allah. Komin tsiye shedanu da yaransu, sai in Allah da sai mun shiga aljanna da maulidi bi iznillahi ta'ala. Kuma insha Allah da maulidi sai mun daga tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta filfila. A kwana a tashi dai, sannu ba ta hana zuwa. A kwana a tashi dai insha Allah ta'ala. To muna fata Allah mai da kowa gidansa lafiya. Masu tsatsara wannan tsare-tsare baki ɗayansu, tun daga shi mai masaukin baki Malam Salihu, Allah ya saka mai da alheri, da masu taimaka masa, da harisawa, da masu sauti da haske, da 'yan jarida, 'yan midiya masu yadawa, da sauran bangarora daban-daban, da 'yan isma, da dukkan islamiyu da malaman islami, kowa Allah ya saka mai da alkhairi, ya maida su, ya maida kowa gidansa lafiya. Kuma wannan mafarki da muke, Allah ya tabbatar da shi ya zama gaskiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki albarkacin wannan jalsa da wannan majalisi da wannan taro, Allah ka ƙara lafiya ga jagora da iyalinsa, ka ƙara masa lafiya, ka sa masa mafita a yanayin da aka samu kai a ciki. Allah ta'ala muna roƙonka, wayannan matsaloli na tsaro da suka addabi mutane a ƙauyuka da karkaru, Allah ya mana maganin su. Allah muna roƙonka don girmanka, ka san wanda suke haddasa wannan matsaloli, wa suke mawa, wa ya sa su, Allah ka yi maganin su, ka tona musu asiri kuma ka ɗauki fansa, ka tsare mana mutuncinmu da jinananmu da iyalanmu. Allah ka jibanci tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah ka sa albarka a kasuwancinmu. Allah ka nuna mana na baɗin baɗa cikin yalwar arziki da ƙoshin lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mu da tsarewarka. Allah muna roƙonka don girmanka ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Allah ka tunkuɗe mana dukkan abun ƙi bi haƙƙi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli. ربنا اتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب واهزم الظالمين وانصرنا عليهم. اللهم إنا ندرأ بك في صدورهم ونعوذ بك من شرورهم. نسألك أن تعطينا خيرهم وتكفينا شرهم بحق محمد وآله الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن شاء الله.